Abinda nake so a fahimta a nan, da yake su waɗannan mutane, mutane ne waɗanda suke baƙaƙen jahilai, ba su da ilmi mai zurfi a harshen Larabci, ba su da ilmi mai zurfi cikin kowane fanni na ilmin musulunci. Kana iya kwatanta su da ƴan daba, kana iya kwatanta su da ƴan bindiga daɗi, kana iya kwatanta su da ƴan tamore. Kowa abin da ya ga dama yake yi. Yanzu ko nan Najeriya suna nan kashi-kashi. Idan ka je Kano, Barista Sule shi yake jagorantar su. Su ba sa ma sallah, ba sa fuskantar alƙibla su yi Allahu Akbar ko su karanta Fatiha. Haramun ne ma karanta Alƙur'ani cikin sallarsu. Ba sa sujuda, za su fuskanci alƙibla ne kawai a cikin lokuta uku a cikin awa 24, kuma su yi addu'o'in da suka ga dama, ko Allah ya ba su kuɗi ko ya ba su lafiya da sauransu. Babu karatun Alƙur'ani, shikenan sun gama. Don sun ce ma'anar sallah da Larabci dama addu'a. Akwai kuma waɗanda suke salloli irin namu, duk da yake ba sa rubuce a cikin Alƙur'anin da suke ikirarin cewa shi suke bi, kamar irin su ɗan gungu, wanda mutum ne dama ba karatu ne da shi ba, mutum ne ɗan hauragiya. Kamar irin su Masussuka, mutum ne wanda da ka ga fuskarsa ka san cewa kusan ɗan ƙungiyar bazata ne, domin duk mai bibiyar ɗabi'arsa ya san cewa da wuya wannan ya zamanto musulmi a cikin zuciyarsa. Kuma ku duba yanda suka ɗaukan ma kawunansu share fiskokinsu koma tamkar fiskokin karuwai ko wasu fiskokin 'yan daudu a matsayin babbar alama gare su. Ku dubi fuskar ɗan gungu, babu alamar gemu, baya barin gashi, share fuskansa yake yi tamkar fuskar ta koma fuskar ɗan daudu ko kuma fuskar mace wacce dama ba ta da gashin fuska. Amma kuma suna ikirarin cewa su Alƙur'ani suke bi. Amma Alƙur'ani babu maganar aske gemu, sai dai barin gemu. Domin maganar gashi da ya zo cikin Alƙur'ani ya zo ne kan gashi nau'i biyu na jikin mutum. Akwai gashin kai. Allah madaukin sarki ya bayyanar da halaccin aske shi ko saisaye shi kamar yadda ya zo cikin suratul Fath. Sannan kuma akwai gashin gemu, ya zo cikin suratul Taha a kissar Annabi Harun da ɗan uwansa Annabi Musa.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Na'am. A nan a lokacin da Allah ya ba da labari, lokacin da Annabi Musa ya dawo bayan ya karɓo Attaura, sannan ya zo ya tarar da Samiri ya ɓadda al'ummarsa. Saboda haka hankalinsa ya tashi, ya cika da hushi. Wannan shi ya sa ya jefar da allunan Attaura da ke hannunsa. Saboda haka ya riƙi gashin kan Annabi Harun da kuma gashin gemun Annabi Harun mai tsawo, gashin kansa mai tsawo da gashin gemunsa mai tsawo, yana ja yana jijjigawa. Annabi Harun yake cewa yamna umma, ya kai ɗan uwana, la ta'khuz bi ra'si wala bi lihiyati. Na'am, la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Na'am, kada ka kama gashin gemu na kana ja, haka nan gashin kaina. Abinda ayan nan take tabbatar mana shine yana daga cikin shiriyar da Annabi Harun yake da ita, barin gashin gemunsa ba askewa ba. Idan barin gashin gemu ya tabbata ga Annabi Harun, Wanda wannan shi ake nufin shari'a, domin da ba shari'a bace da ba zai bar gashin gemun ba. Idan muka koma Suratul An'am, Allah madaukin sarki ya lissafta mana annabawa har 18. Yace ulaika allazina hadallahu.
أولئك الذين هداهم الله هداهم الله
Hadahumullahu.
هداهم الله فبهداه مقتده.
Na'am.
لا أسألكم.
Ya isa. Hasbuk. Jazakumullahu khair. Allah madaukin sarki ya ce bayan ya lissafta wayannan annabawa har 18, ya ce ulaika allazina hadahumullah ko ulaika allazina hadallahu fa bihudahum muqtadi. Waɗannan annabawa manzanni da kaji wanda Annabi Harun na cikin su, ya ce su ne waɗanda Allah madaukin waɗannan Allah ya shiryar da su. Saboda haka fa bihudahu muqtadi, ya kai manzon Allah Annabi Muhammad, ya kai dukkan wani mukallafi ɗan adam ko aljani, mutumin Garba Shede ko mutumin Bali ko mutumin Famanga ko garin Yusuf ko mutumin Jalingo, duk da wani mukallafi kowa ya shiga cikin wannan umarni. Fabi hudahu muqtadi, kai koyi da shiriyarsu. To wayannan ya ƙara gata in ban da ilhadi da jahilci, alƙur'anin ma ba su gama sanin sa ba. Wannan shi yasa har suka riƙi suka zaɓe su alamominsu mafiya shahara kuma waɗanda suke saba wa alƙur'ani.